Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Ko sa'a ɗaya ba ta yi ba sai Sarki Kazib ya fahimci cewa an yi wa jama'arsa mummunar ɓarna, domin a cikin kaso ukunsu bai fi saura kaso ɗaya ba. Al'amarin da ya matuƙar bashi mamaki kenan, kuma ya ƙara harzuƙa shi. Ba tare da ya jira komai ba ya zara takobinsa ya kurara uban ihu, ya ba da umarnin a afka su Sarki Yazid gaba ɗaya. Ai kuwa nan take hakan ta faru, wuri ya sake hargitsewa, yaƙin ya sauya salo, ya zama na cewa an fara kare jini biri jini. Yayin da aka sami rabin sa'a ana wannan ƙazamar fafatawa, sai hankalin Sarki Kazib ya dugunzuma, domin a sannan ne ya raina shirinsu shi da dawakan nasu, ya fahimci cewa a yau dai sarkin yawa bai fi sarkin ƙarfi ba. Su kansu su Sarki Yazid sun yi matuƙar mamaki bisa irin ƙarfin da Allah ya basu game da rashin tsoro da dakewar zuciya. Suka yi ta al'ajabin yadda suke wannan yaƙi tamkar sun sami taimakon aljanu a ɓoye. Abin da ba su sani ba shine albarkacin addu'a ne suka sami wannan nasara. Lokacin da Sarki Kazib ya ga gawarwakin dakarunsa birjik a ƙasa, ya ga sauran kaɗan a cin masu, sai firgita ya kaɗa linzamin dokinsa ya zabure shi da gudu da nufin ya nausa cikin daji. Ko da Sarki Yazid ya hango shi, sai shi ma ya zaburi takobinsa ya bi sawunsa suka kasa tsere. Sarki Yazid bai cimma Kazib ba sai da suka yi nisa a daji, sannan ya sha gabansa. Ya daka tsalle a sama ya cakumo shi daga kan dokin suka faɗo ƙasa. Suna faɗuwa suka miƙe zumbur tare, kowannensu riƙe da takobi, suka fara kallon kallo. Daga can sai Kazib ya bushe da dariya ya ce, "Kai yaro, yanzu kana ganin cewa kai kaɗai za ka iya kashe ni ne?" Ko da ji wannan tambaya sai Sarki Yazid ya yi murmushi sannan ya ce, "Ko shakka ba na yi, yau sai na tsige kanka na tsere shi a jikin ice a ƙofar birnin Nurul Jalis, domin ka zamo abin misali ga sauran mutane masu cin amanar Allah da addininsa. Ka sani cewa ina da labarin ka kaf da duk irin munafurcin da ka ƙulla ka fitar da musulmai suka bar tafarkin gaskiya suka bijirewa Allah, sannan ka jefa rayuwar Sarki Ubaidu da ta iyalansa cikin halin ƙaƙanikayi. To yanzu kai ga inda ƙarshen ka ya kasance, za ka mutu ka bar duniya, ka bar dukiya da mulkinka, kuma ka je ka sadu da azabar Allah." Shi ko Sarki Ubaidu da iyalansa sun yi haƙuri da duk masifar da suka shiga, ba su kauce gaskiya ba, kuma suna can suna daɗa ci gaba da yaɗa addinin Allah a doron ƙasa, wanda zai kai su ga samun rabo da lada a nan duniya da can lahira. Ko da Sarki Yazid ya zo nan a zancensa, sai Sarki Kazib ya sake bushewa da dariya ya ce, "Kai yaro, ƙaryarka ta sha ƙarya, domin kuwa yanzu nan zan kashe ka sannan na tafi farautar su Sarki Yazid a duk inda suke, na zare musu ruhin numfashi." Kafin Yazid ya sake buɗe baki ya ce wani abu, sai Kazib ya afka masa suka kace mai da azababben yaƙi. Ya zama na cewa suna kai wa juna sara da suka cikin zafin nama, juriya da bajinta. Sai da suka shafe sa'a guda cif suna gumurzu. Shi dai Kazib ya kasance tsoho mai sanin makama da ƙwarewar yaƙi, don haka da ƙyar Sarki Yazid ke iya wannan gumurzu da shi, in ba don ma yana da sadaukantaka ba ta jinin samartaka da a cikin ƙanƙanin lokaci zai hallaka shi. Amma duk da haka sai da yi masa mummunan yanka har guda biyar, ya zama na cewa jini na zuba a jikinsa har jiri ya fara ɗibarsa. Ko daga naka sai murna ta kama Kazib, domin ya tabbatar da cewar nasara ta zo masa. Cikin shan mata ya make Sarki Yazid da ƙafa ya faɗi ƙasa har takwabinsa ta suɓuce masa ta gangara can ƙasan wani dutse. Kazib ya daka tsalle ya dira a kan Yazid, ya raba ƙafafunsa a kansa yana riƙe da takobi a sama, ya bushe da dariya ya ce, "Ai dama na gaya maka cewa baka isa ka kashe ni ba, ni ne zan kashe ka." Kafin Kazib ya gama rufe bakinsa sai ya jiyo sukuwar doki a bayansa. Ai kuwa sai ya waiga. Yana waigawa ne sai Sarki Yazid ya sami dama ya zaro wata wuƙa a ƙugunsa ya yunƙura ya kirɓa wa Kazib a gadon bayansa. Take Kazib ya ƙwala ihu sannan ya sulale ƙasa mata ce. A sannan ne Yazid ya hango ashe sarkin yaƙi Sharbab ne ya taho bisa dokinsa ya kawo masa ɗauki. Nan take Yazid ya ɗauki takobinsa ya sara kan Kazib.
Ya ɗaga shi sama ya kalli Sharbab cikin murmushi ce, "Mun karɓo birnin Nurul Jalis daga hannun maƙiya Allah." Sharbab ya yi murmushi ce, "Wannan gaskiya ne." Nan dai su Sarki Yazid suka ɗunguma suka shiga cikin birnin Nurul Jalis. Yana riƙe da kan Kazib a soke a jikin dogon ice. Ko da jama'ar gari suka ga kan Kazib a hannun Sarki Yazid, sai suka cika da tsananin mamaki kuma suka firgita ainihin. Nan fa jama'a suka yi ta fitowa daga cikin gidajensu suna taruwa a fada. Bayan fadar ta cika ta batse, sai Sarki Yazid ya miƙe tsaye. Ya yi dogon bayani ga jama'ar birnin bisa yadda suka ci amanar Allah, suka daina addinin Musulunci, suka kama kafirci a zuwan munafuki Kazib. Yayin da wannan wa'azi ya ratsa mutanen birnin Nurul Jalis, sai suka ji duk irin makircin da Kazib ya kulla a birnin, sai nadama ta zo musu, suka kama kuka suna masu tuba a wajen Allah. Nan take dukkaninsu suka sake yin kalmar shahada. Ko daga nan haka sai murna ta kama Sarki Yazid da jama'arsa. Nan dai aka shiga cigiyar Sarki Ubaidu da matarsa, amma sai da aka kwana 3 ba a ji ɗuriyarsu ba. Daga ƙarshe ana bincike ne aka gano cewa attajiri Ma'aruf ne ya ɗauke su suka fice daga cikin birnin a sirrance ba tare da an sani ba. Ko da fahimtar haka sai Sarki Yazid ya yanke hukuncin cewa zai zauna ya tsare wa Sarki Ubaidu birninsa, sannan a sake haɗa rundunar mayaka su tafi neman Yarima a can birnin Madinatul Zabuba da birnin Darul Asmar domin su taya su jaddada karmar Allah. Haka ko al'amarin ya kasance. Wannan shine abin da ya faru a birnin Nurul Jalis bayan an fafata ƙazamin yaƙi tsakanin Sarki Yazid da su munafuki Kazib. Al'amarin Sarki Rayyanul Hassan kuwa, lokacin da suka isa birnin Darul Asmar, kai tsaye suka kai kansu zuwa fadar Sarki Kashiful Habaru. Da zuwa suka iske shi a zaune bisa karagar mulki. A gefensa kuwa ‘yarsa ce Gimbiya Balhira a zaune, ya ƙura mata idanu yana zub da hawaye bisa takaicin lalurar da ta addabi Gimbiya Balhira ta rashin ji da gani da kuma rashin magana tsawon shekara da shekaru. Babu abin da zai bai mutum mamaki face yadda ga idanunta dara-dara kyawawa kamar tana gani, amma kuma ta kasance makauniya. Da shigowar su Yarima Rayyanul Hassanu cikin fadar sai kallon ya koma kansu. Nan take su Yarima suka zube ƙasa suka kwashi gaisuwa. Cikin natsuwa Sarki Kashiful Habaru ya dubi Yarima da kyau. Sai murmushi ya ce, "Lale marhaban da Yarima Rayyanul Hassanu ɗan Sarki Ubaidu na birnin Nurul Jalis. Da me ka zo ƙasata?" Ko da jin wannan batu sai su Yarima suka cika da tsananin mamaki. Yarima ya dubi Kashiful Habaru ya ce, "Ya kai wannan sarki mai daraja, kai kuwa yaya aka yi ka san ni alhalin baka taɓa ganina ba kuma baka san kamannina ba, sai labari na kawai kake ji?" Kashiful Habaru ya sake yin murmushi a karo na biyu ya ce, "Ai ina ganin ka na ji tsigar jikina ta tashi, kuma na ji cewa lallai kai mabocin sabon addini ne saɓanin nawa, bisa irin kamalar da na gani a tare da kai da kuma kwarjininka. Sannan kuma da na ga kyawunka ya wuce misali, sai na tabbatar da cewar gaba ɗaya wannan nahiya tamu babu mai irin kyawunka, don haka kai ne ka zo gare ni. Yanzu sai ka amsa mini tawa tambayar." Sa da Sarki Kashiful Habaru ya zo nan a zancensa, sai Yarima Rayyanul Hassanu ya murmushi ce, "Ya kai wannan sarki, kai sani cewa ba wani abu bane ya kawo ni gare ka ba sai domin na nuna maka girman Ubangiji na da darajar addini na, wato addinin Musulunci. Da izinin Ubangijin nawa zan yi addu'o'i ‘'yarka Gimbiya Balhira ta sami lafiya, ya zamana cewa idanunta za su buɗe ta ga duniya. Bakinta ya buɗe ta yi magana, sannan kunnuwanta su iya jin magana saɓanin halin da take ciki tsawon shekara da shekaru, wanda shine babban baƙin cikin rayuwarka. Idan har buƙata ta biya, bana neman ladan komai a wajenka face kai da jama'arka ku karɓi addini na." Ko da Yarima Rayyanul Hassanu ya zo nan a zancensa, sai farin ciki ya lulluɓe Sarki Kashiful Habaru ya ce, "Na aminta da wannan sharaɗi naka 100%, kuma bayan hakan ma idan kana buƙatar mulkina da duk abin da na mallaka, na baka su. Na zaɓi na zauna cikin talauci da ƙasƙanci muddin ‘yata za ta sami lafiya. Yanzu a tsawon kwana nawa wannan aiki naka zai kammalu?" Yarima ya murmushe ce, "Ai lokacin a hannun Ubangiji na yake, ko a yanzu idan ya so ina yin addu'a sai ya biya buƙatar." Cikin zaƙuwa Kashiful Habaru ya ce, "Na roƙe ka don girman iyayenka ka gaggauta yin wannan addu'o'i yanzu." Kurjin haka sai Yarima ya miƙe tsaye ya je dab da Gimbiya Balhira ya fuskance ta ya kama karanta addu'o'i yana tofa a kan idanunta, bakinta da kunnuwanta har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu sannan ya kammala. Ai kuwa yana kammalawar ne aka ga Gimbiya Balhira ta kama murmushi. Kawai sai ta nuna Sarki Kashiful Habaru da hannunta ta buɗe baki ta ce, Kai ne ɗan uwana, sarkin wannan birni namu. Yau na ga kamanninka da idanuna, ina son ka yi magana na ji irin muryarka. Ka sani cewa tun a da can ina jin magana amma ba na iya mai da martani, kuma ina wasafa kamanninka a zuciyata, sai gashi kuwa yadda na wasafa haka na gani. Ko da ta zo nan a zancenta sai hawaye ya zo mata. Cikin tsananin farin ciki Sarki Kashifu Labaru ya miƙe tsaye ya rungume ta, duk su biyun suka ci gaba da kukan farin ciki. Su Yarima kuwa da sauran jama'ar da ke fadar sai suka kama da tsananin tausayi suka kama zubar da hawaye. Ana cikin haka ne labari ya zo cewa ga su Sarki da Ruful Auzar can a bayan gari suna sauka, kuma sun aiko da cewar a yanko musu kan Yarima Rayanu Hassanu ko kuma a yi yaƙi. Ko da jin wannan sako sai Sarki Kashifu Labaru ya dubi Yarima ya ce, "Shigar da ni cikin addininka." Nan take ya biya masa kalmar shahada. Sarki ya biya kalmar kuma ya umarci duk jama'arsa suka biya ta, sannan ya ce a yi shiri a fita a yaƙi. A wani rana aka fafata ƙazamin yaƙi wanda ko a tarihi ba a taɓa yin kamarsa ba a nahiyar gaba ɗaya, kuma an sha baƙar wahala ta gaban kwatance, amma a ƙarshe an sami nasara a kan su Sarki da Ruful Auzar, an kashe su gaba ɗayansu, ɗaya bai tsira da rayuwarsa ba. Bayan an kammala yaƙin ne Sarki Kashifu Labaru ya baiwa Yarima auren Gimbiya Balhira. Nan take kuwa ya biya sadaki ya ɗauke ta suka tafi birnin Nurul Jalis. Tun akan hanya suka haɗu da dakarun nan da aka turo neman su. Nan dai aka sake ɗunguma aka koma birnin Nurul Jalis. Da zuwa sai aka yi kicibus da su Sarki Ubaidu a ƙofar birnin. Nan fa farin ciki ya turnaƙe kowa. Yarima ya ruga gare su suka rungume shi, su duka suka kama kukan farin ciki bisa sake saduwa. A wannan rana aka sake ɗaura auren Yarima da mata biyu, wato Gimbiya Rahisa da Sharifatul Masliya. Ita kuwa Gimbiya Sharima sai alkawarin cewar bayan ta haihu ita ma zai aure ta. Alhamdulillah. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Mamaya, ci gaban littafin Rundunar Ajali, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Sai ne Najib Ishaq Sali da na jagoranci karanto muku littafin tun daga littafi na ɗaya har zuwa littafi na uku. Nake cewa masu sauraro, da fatan littafin ya nishaɗantar da ku, ya faɗakantar da ku, ya kuma ilmantar da ku gami da wa'azantar da ku. Sannan kuma darasin da yake cikinsa Allah ya sa ya amfane mu, mu yi amfani da shi. Sannan kuma ina jinjina ga ma'abota sauraron wannan channel namu mai suna El Najib Production bisa jajircewarsu da kuma bibiyarmu akan wannan channel tamu tun daga farkon wannan littafi har zuwa ƙarshen sa. Nake cewa masu sauraro, ku biyo mu a wani sabon littafin nan ba da daɗewa ba. Kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinka sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan ba fa sai kun ta wani walar da kanku ba, za ku iya samuna ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel ta ku ce.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.